Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu a birnin Washington DC na Amurka. Ƙasashen Canada da Uruguay da Spain na daga cikin ƙasashen da ke neman a ɗauki tsatsauran mataki a kan Isra'ila bayan sojojinta sun buɗe wa jami'an diflomasiyya wuta jiya Laraba a gaɓar yammacin kogin Jordan. A Najeriya, masana sun fara tsokaci game da kalaman gwamnan jihar Borno na zargin wasu 'yan siyasa da jami'an tsaro da hannu a ayyukan Boko Haram.
Lalle wannan ba yasasshiyar magana ba ce, kuma gwamnan ya kwana da sanin irin wannan da'awa tashi za ta tada hankalin mutane. Saboda haka ina kyautata zaton cewa wani abu shi gwamnan ya gano a cikin su 'yan siyasan da jami'an tsaron kafin ya fito ya wannan maganar.
A jamhuriyar Nijar, gamayyar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasar ta bayyana dalilanta na tsunduma yajin aiki.
Akwai wasu alƙawla da gwamnati ɗauka mana bai cika su ba. Mun yi kwana 3 na yajin aiki amma ba mu samu biyan buƙata ba. Mun don hanyoyin da kamata mu bi domin gwamnati ta saurare mu, in ba ta saurare mu ba ne muke zuwa wannan yajin aiki domin a sasanta bisa ga matsalolinmu.
To, muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. An harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu, mace da namiji, a birnin Washington DC na Amurka a lokacin da suke barin wani wurin taro na wani gidan tarihin Yahudawa. Shugaban 'yan sandan birnin Pamela Smith ta ce wani mutum mai suna Elias Rodriguez ne ya tunkari waɗanda lamarin ya ritsa da su tare da buɗe musu wuta. Yanzu haka yana can tsare.
He's like, "I did this for Gaza, free Palestine," and I'm like, "Dude, like, this event was about
Wani abin da ya faru a kan idonsa kenan ke cewa mutumin ya yi ta ihun neman 'yancin Falasɗinawa, yana cewa ya yi hakan ne ga Gaza. Ni ku a raina ina cewa, to ai bawan Allah, wannan wurin taron nema musu taimako ne, don mu ma mu ga ta inda za mu ba da gudunmuwarmu. Babbar lauyar gwamnatin Amurka Pam Bondi, wadda ofishinta ke kusa da wajen, ta ce ta ruga don ta ga me ke faruwa, kuma abin da tarar ya munana. Shugaban Amurka Donald Trump ya titsiye takwaransa na Afirka ta Kudu, har ma ya kunna masa wani bidiyo domin tabbatar da ikirarinsa na cewa ana yi wa manoma farar fata a Afirka ta Kudu kisan kiyashi.
President Trump ambushed his South African guests with a video
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ɗin ya yi wa takwaran nasa kwantan ɓauna da bidiyon da ke nuna wasu dubban kaburbura da Trump yake cewa manoman da aka kashe ne yayin ganawarsa da shugaba Ramaphosa a fadar White House. Ko da yake bai bayyana inda aka naɗi bidiyon ba. Cikin nutsuwa Mr. Ramaphosa ya yi watsi da zargin na Trump, yana mai cewa ya je ya tattauna batun kasuwanci ne, don haka ba abin da ya kai shi kenan ba. Jaridu da masana sun sha musanta zargin na Donald Trump. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu nasarar aika manyan motoci 90 da ke ɗauke da kayan agajin da ake buƙata zirin Gaza daga wani wuri da sojojin Isra'ila ke riƙe da su akan iyakar kudancin yankin. Kayayyakin abincin da duka-duka ba su wuce ɗigo a cikin ruwa ba idan aka yi la'akari da kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya na abin da ake buƙata bayan shafe makonni 11 ba tare da an bar ko ƙwayar gero ta shiga yankin ba. Wasu ƙarin motocin agaji da dama na can makala a iyaka yayin da wasu suka fara ruɓewa. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama cikin dare, inda rahotanni ke cewa ta kashe akalla mutane 14 a tsakiyar Gaza daga asuba zuwa yanzu. Yawancin mutanen na rayuwa ne a wani gidan adana abinci da suke neman mafaka a Darul Bala. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashen Canada da Uruguay da Spain na daga cikin ƙasashen da ke neman a ɗauki tsatsauran mataki a kan Isra'ila bayan sojojinta sun buɗe wa jami'an diflomasiyya wuta jiya Laraba a gaɓar yammacin kogin Jordan. Ba a bayar da rahoton wani ya jikkata sakamakon faruwar lamarin ba. An ga yadda ƙasashen duniya a jiya suka wato da jami'an suke cikin tawagar suka yi ta sammacin jakadun Isra'ila domin nuna damuwarsu. Rundunar sojin Isra'ila ta zargi tawagar da wuce gona da iri wajen kaucewa inda aka iyakance mata a ziyarar gani da idon da ta kai yankin. Hotunan bidiyo sun nuna yadda jami'an diflomasiyyar suka ranta a nakare baki ɗaya suna neman shigewa cikin motocinsu.
Sojojin Isra'ilar sun ce sun yi nadamar abin da ya faru, sai dai jami'ar kula da harkokin waje ta EU Kaja Kallas ta ce abin da ya faru ba komai ba ne illa sake nuna irin halin da Falasɗinawa ke rayuwa a ciki. Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce an samu wani gagarumin kuskure a bikin ƙaddamar da wani sabon katafaren jirgin ruwan yankin ƙasar, wato jirgin ruwan yaƙin ƙasar, abin da ya matuƙar harzuka shugaba Kim Jong-un da ya halarci bikin. Shugaban ya kira kuskuren da aka samu a matsayin babban laifi da rashin kulawa ya haifar. Kafofin watsa labaran ƙasar sun ce sassan jirgin da dama sun lalace sakamakon sakin jirgin bisa kuskure. Lamarin ya auku ne a wata tashar jiragen ruwa da ke birnin Chongjin da ke gabashin ƙasar. A watan da ya gabata ne Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da irin wannan jirgi na farko da ake kira Chonhon, wanda shine mafi girma a cikin jiragen ruwanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, wani ɗan bindiga ya halaka wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila mace da namiji a babban birnin Amurka Washington. Ɗan bindigan wanda ke tsare yanzu haka ya buɗe musu wuta ne a daidai lokacin da suke fitowa daga wajen wani taro da suka halarta a wani gidan adana kayan tarihi na Yahudawa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Duk da cewa babu wasu cikakkun bayanai game da wannan hari zuwa yanzu, 'yan sanda sun tabbatar da cewa mutumin da ake zargi da buɗewa ma'aikatan biyu wuta a daidai lokacin da suke fitowa daga ɗakin tarihin na Yahuda a Washington yana hannu. 'Yan sandan sun ce mutumin wanda sunansa Elias Rodriguez mai shekara 30 ya riƙa furta kalaman 'yanci ga Falasɗina a lokacin da aka kama shi. Shugaban Yahudawan Amurka ya ce ƙungiyarsa na gudanar da wani taro ne a ɗakin adana kayan tarihin lokacin da aka kai harin. Jakadan Isra'ila Amurka ya ce waɗanda aka harbin matasa ne da suke shirin yin aure. Hukumomi dai sun ce bayanai sun nuna dama an ga mutumin a kusa da wannan gini da abin ya faru, wanda yana daura da ofishin babban lauyar gwamnatin Amurka, wadda samun labarin abin da ya faru ke da wuya ta garzaya wajen domin gani da idanta abin da ya faru, kamar yadda bayanai suka ce. Jami'an tsaro dai sun ce babu wani bayani da suke da shi na zargin maharbin a baya. Mai magana da yawun ofishin jakadancin Isra'ila Washington, Tal Naim Cohen, ya rubuta a shafinsa na X cewa ɗan bindigan ya harbi mutanen ne a kusa da kusa bayan sun fito daga wannan gini. Ya ce suna da ƙwarin gwiwa akan jami'an tsaro a dukkanin matakai na jiha da kuma tarayya wajen kare wakilai da al'ummar Isra'ila a duk faɗin Amurka. A saƙon da ya sanya a shafinsa na sada zumunta da muhawara, shugaba Donald Trump ya Allah wadare da har yana mai nuna cewa an kai harin ne bisa tsana da ƙiyayya ta Yahudawa, da ya ce dole ne a kawo ƙarshen hakan a yanzu. Ya kuma miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mutanen biyu da aka harbe. Ya ce ƙiyayya da tsana, tsatsauran ra'ayi ba su da gurbi a Amurka.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To sai kuma Najeriya, inda masana suka fara tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya yi cewa wasu 'yan siyasa da jami'an tsaro na da hannu a ayyukan Boko Haram. Masanan dai yana ganin ya kamata a ɗauki batun da muhimmanci a kuma gaggauta yin bincike saboda girman maganar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya furzar da wannan kakkausan zargi ne a wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin ta News Central.
And I want to also inform you that we have informants and collaborators within the Nigerian armed forces, within the politicians and within the communities.
Ina kuma so in shaida muku cewa a cikin jami'an tsaro da 'yan siyasa da kuma jama'ar gari akwai masu tsegunta bayanai da haɗa baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Abin da ya kamata mu yi kuwa game da hakan shine mu ƙarfafa hanyoyinmu na bayanan sirri kuma a yi maganin masu aikata hakan ba tare da tausayawa ba.
Masana harkar tsaro irin su Dr. Audu Bulama Bukarti suna ganin wannan zargi da gwamnan jihar Borno ya yi irin abin nan ne da akan ce ruwa baya tsami banza.
Gwamna Zulum dai shine gwamnan jihar Borno a yau. Kuma da yake masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, za ka yi zaton cewa lalle wannan ba yasasshiyar magana ba ce. Lalle gwamnan ya riƙi wata hujja ce mai ƙarfi da take nuna wato tabbacin abin da ya yi da'awa kafin ya fito ya yi wannan da'awa. Musamman kuma ganin cewa wannan matsala da muke magana ƙalubale ne mai matuƙar girma, kuma gwamnan ya kwana da sanin cewa irin wannan da'awa tashi za ta tada hankalin mutane, saboda haka ina ganin ba zai yi irin wannan magana ba sai yana da hujja. Saboda haka ina kyautata zaton cewa wani abu shi gwamnan ya gano a cikin su 'yan siyasan da jami'an tsaron da ya yi zargin cewa suna haɗa kai da 'yan Boko Haram kafin ya fito ya wannan maganar.
Masanin tsaron ya yi amanna zargin da gwamnan jihar na Borno ya yi ba wai shaci faɗi ba ne.
Duk da ina kyautata zaton cewa lalle gwamna Zulum ya riƙi wata hujja ne kafin ya fito ya wannan magana, idan muka lura da abubuwan da suka faru a baya na manyan shugabanni, ciki har da shugaban ƙasa Jonathan, su fito su yi irin wannan da'awa, amma a yi a yi su fito da hujja su gagara, to za ta iya yiwuwa tsabagen baƙin cikin abin da yake faruwa a jihar Borno ne da kuma ruɗanin kasa samo bakin zaren warware wannan matsala ta sa shi gwamna Zulum ɗin ya yi irin wannan magana. To amma ba za mu san ko yana da hujja ko dai baƙin ciki ne sa shi ya yi irin wannan magana ba, sai an neme shi ya fito da hujjar, bai fito da ita ba.
Dr. Audu Bulama Bukarti ya yi tsokaci cewa bai kamata wannan zargi mai ƙarfi da gwamnan jihar Borno ya yi ya tsaya a fatar baka kawai ba.
Kamata ya fito da sunayen 'yan siyasa da jami'an tsaron da yake zargin suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, musamman manya-manya daga cikinsu, da kuma bayani akan irin zargin da yake musu ɗin, me da me suka yi na haɗa kai da Boko Haram, da kuma wato a ina abin ya faru. Kuma in dai so samu ne, kamata ya shi gwamna ya fito da wannan hujjoji nashi kowa ya gani, domin a cikin mutane wannan magana. Idan kuma ma ya ga cewa ba zai fito da hujjojin shi cikin al'umma ba, to kamata ya gabatar da hujjojin shi ga jami'an tsaro, musamman na fararen kaya, su kuma su gudanar da bincike a tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargi, an gurfanar da su, an kuma hukunta su.
Bakin masana harkar tsaro da dama ya zo ɗaya a kan cewa matakin bankaɗo masu taimakawa ruruwar matsalar tsaro da kuma hukunta su zai taimaka matuƙa ga ƙoƙarin da ake yi na magance matsalar ta tsaro. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga Borno yanzu bari mu je Plateau da ke tsakiyar Najeriya, can ma kan batun tsaro, inda gwamnatin jihar ta yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ta kafa wani kwamiti na binciken kwakwab game da hare-hare kan al'ummomi a faɗin jihar. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ya ɗora wa kwamitin alhakin gudanar da bincike kan dukkan hare-haren da aka yi fama da su a jihar tun daga 2001. To sai dai yayin da gwamnatin jihar Plateau ke ganin kafa wannan kwamiti a matsayin wani mataki na magance kalubalen tsaro a jihar, akwai wasu da ke ganin cewa ba abin da ya fi dacewa a yi kenan ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta kafa kwamitin ne mai mutane 10 domin zakulo abubuwan da suka janyo hare-haren da kuma yadda ake ci gaba da fama da su daga lokaci zuwa lokaci. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin Manjo Janar Rogers Nicholas zai yi aikin zakulo masu hannu a hare-haren da kuma ƙoƙarin gano abin da suke son cimmawa. To sai dai akwai masu ganin cewa wannan mataki na gwamnatin jihar Plateau kamar ci gaba da bin wani tsari ne wanda aka gwada a baya kuma bai samar da sakamako mai kyau ba. Barista Solomon Dalung tsohon minista ne a Najeriya kuma ɗan asalin jihar ta Plateau.
Abin ba ta kwamiti ba. A tarihi kowane rikici na Plateau da aka yi, an da kwamiti. Kwamiti ta ba da report ta nuna abubuwa waɗanda suka zama su ne musabbabin waɗannan rigingimu da ake samu. Ta nuna waɗansu ma waɗanda suna da hannu a cikin rigingimu. Babu wani gwamna ko guda a jihar Plateau da ya taba ya doki report ya ce to wane da wane da wane sunan ku na cikin jami'an tsaro su kama. Saboda haka kwamiti a gani na ba shine ba a samu gwamna ya fita ya yi wa mutanen adalci. Duk mutumin da an taba an same shi da hannu a cikin rikici aka kama shi, a tabbatar cewa an yi mishi hukunci.
Shi dai gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang a yayin wani biki domin kaddamar da kwamitin a ranar Talata ya ce gwamnatinsa tana fatan kwamitin zai gano tushen matsalar hare-haren da kuma bayar da shawarar hanyar da za a bi wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗaurewa a jihar da ma yadda za a tabbatar da adalci ga waɗanda hare-haren suka shafa. Hakanan kuma gwamnan ya ce kwamitin zai tattara bayanan da suka shafi yawan mutanen da aka kashe a irin waɗannan hare-hare da yawan ƙauyukan da abin ya shafa da kuma girman ɓarnar da aka tafka. Gwamnatin jihar Plateau ta ce ta amfani da sakamakon aikin wannan kwamiti za a iya shawo kan wannan matsala. Amma barista Solomon Dalung ya ce akwai hanya mafi sauƙi da za a bi domin rufe babin matsalar tsaro a jihar ta Plateau.
Dole gwamnati ta nuna cewa ita uba ne ga kowa, ta yi wa mutane adalci. Cikin duk harkan gwamnati A riƙe dan kasa a matsayin su yan kasa. Na biyu, gwamnati ta ja layi tsakanin yan kasa na gari da ba ta gurbi. Yayin da aka samu mutum ya taka doka, a tabbata mishi hukunci bisa doka. Abu na uku, gwamnati ta tabbata cewa an kikiro ayyukan yi wa matasa. Gwamnati ta shiga tsakanin makiyaya da manoma, kuma ta sa kafanta a kasa ta ayana abin da take buƙata gare su.
Matsalar tsaro dai ta zama ƙalubale mafi girma a jihar Filato, wadda ta zamo tarnaƙi ga dukkan gwamnonin da aka yi a jihar tun daga 1999 zuwa yanzu. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun zargin yin aringiza a kasafin kuɗi na ci gaba da jan hankali a ƙasar bayan da wasu ƙungiyoyi masu sa ido kan kasafin kuɗi suka zargi 'yan majalisar Najeriya da yin cushe na naira tiriliyan 6. Batun dai ya haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya.
'Yan majalisa su dokoki ne aka san su da yi da kuma sa ido na tabbatar da wannan dokokin. Saboda idan har aka samu irin waɗannan al'amura, akwai matsala, saboda wa zai sa wa gwamnatin ido akan tabbatar da cewa an aiwatar da kasafin kuɗi akan gaskiya da adalci?
Shin mecece gaskiyar lamarin? Me kuke ganin yake janyo irin haka? Wasu daga cikin batutuwan da za mu taɓo kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da maraicen gobe Juma'a ne za mu kawo muku wannan shiri, don haka don ba da gudunmuwar ku sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa an harbe wasu ma'aikatan ofishin jakadancin Isra'ila biyu, mace da namiji, a birnin Washington na Amurka. To sai kuma jamhuriyar Nijar, inda gamayyar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasar ta bayyana dalilanta na tsunduma yajin aiki na kwana 3 sakamakon rashin biyan malaman makarantar haƙoƙinsu. Malaman na Nijar sun tsunduma yajin aikin ne daga jiya Laraba saboda a cewarsu sun bi dukkan hanyar da ta kamata, to amma ba a biya su haƙoƙin nasu ba. Lawali Yusufu shine sakataren ƙungiyar malaman ta Nijar, ya kuma yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Akwai wasu alƙawla da gwamnati ɗaukar mana bai cika su ba, kamar ɗaukar malaman makaranta 'yan kwantaragi a maida su 'yan dindindin, da wasu alawus alawus na malaman makarantar mu wanda sun kalake su ma har yanzu gwamnati bai samu ya biya mu ba. Na uku, ƙorafi na uku shine biyan malaman makaranta waɗannan 'yan kwantaragi a lokacin da ake biyan malaman makaranta 'yan dindindin.
To amma ai kun sha shiga yajin aikin nan kuma kun sha yin zama da gwamnati.
Eh, wanga takarda ta biyu ce ma mun dora, mun yi kwana 3 na yajin aiki amma ba mu san biyan buƙata ba. Ko da yake malaman makaranta mu duk inda suke magoya bayan mu sun bi umarnin mu, sun rihe kalasoshi, sun yi zaman su domin su gwadi bakin cikin su ga wannan lamari da ake ciki.
Gwamnati bata waiwaye ku ba zuwa wannan lokaci da kuka sake tsunduma yajin aiki?
Ka san kwanakin baya mun sa hannu bisa takardar yarjejeniya da mu da gwamnati, inda ta ɗauki alƙawalin cikin wannan shekara ta 2025 lalle suna tsammanin harkoki na arziki su da kyau a cikin ƙasarmu. To idan taka ta samu, sun kace za su ɗauka malaman makaranta 'yan kwantaragi su maida su 'yan dindindin, kuma su alawus alawus kinmu za su ba mu su. To kwanakin baya da muka shiga tattaunawa sai an kwatanta mana da cewa lalle duk wani koke-kokenmu wanda ke da halaka da kuɗi ciki ba za a samu abu ya mana buƙatar su ba. To sai ma ga an ka ɗauki ɗaukar malaman makaranta 'yan dindindin ba abu ne ba wanda ke buƙatar kuɗi yanzu yanzu. A'a, abu ne wanda ana ɗauka wata 4 zuwa wata 6.
Kamar yanzu to wani yaji aiki na kwana nawa ne koko na gargaɗi ne?
Na kwana 3 ne, kuma banda gobe mun ce malaman makaranta mu duk inda suke su.
Gamu su ci gaba da addu'a domin Allah ya sabko mana alheri a cikin ƙasarmu, kuma ya jawo hankalin ma'aikatanmu bisa ga matsalolin da suka yi makaranta da malaman makaranta ita kankanta.
Sakataren ƙungiyar malamai a Jamhuriyar Nijar, Lawali Isufu kenan. To daga Jamhuriyar Nijar yanzu bari mu je Ghana, inda dakatacciyar babbar mai shari'a ta ƙasar ta buƙaci kotun kolin ƙasar da ta cire sunan wasu mutane biyu daga cikin kwamitin mutane biyar da aka kafa domin bincikar ta a wata shari'a da ka iya kaiwa ga tsige ta daga mukamanta. Takardar wadda tsohon alkalin alkalai na ƙasar ya shigar a madadinta na zargin waɗannan mutane biyu da cewa sun yi ganawar sirri da wani alkali da ke da alaƙa da shari'ar da take gaban kwamitin binciken. Ga rahoton wakilinmu na Ganan, Fahad Adam.
A cikin takardar korafin da dakatacciyar alƙaliyar alƙalan ta ƙasa Justice Gertrude Torkornoo ta shigar, tana roƙon kotun kolin ƙasar ne da ta hana wasu mutane biyu daga cikin kwamitin mutane biyar ɗin da aka kafa domin bincikenta ci gaba da gudanar da duk wata shari'a ko wani bincike ko wani aiki da ya shafi binciken wasu ƙorafe-ƙorafe guda uku da aka shigarwa shugaban ƙasa na neman a tsige ta. Tsohon alƙalin alƙalan ƙasa Godfrey Yeboah Dame shine ya shigar da ƙorafin a madadinta, biyo bayan zargin da suke yi wa alƙalan biyu daga cikin kwamitin mutane biyar ɗin na cewa sun yi wata ganawar sirri da babban alƙalin da ke da alaƙa da shari'ar da take gaban kwamitin binciken a halin yanzu. Wannan ƙorafin nata ne na zuwa ne jim kaɗan bayan kotun kolin ƙasar ta yi watsi da wata ƙarar da aka shigar karo na biyu na yunƙurin dakatar da shirin tsige babbar alƙaliyar alƙalan. Ƙorafe-ƙorafen wanda wata ƙungiyar farar hula ta shigar da ikirarin cewa a shugaban ƙasa bai bi ka'ida ba, bugu da ƙari tsarin da ya bi na tsige alƙaliyar alƙalan ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. A makonnin baya ne dai shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya dakatar da alƙaliyar alƙalan ta ƙasa bayan wasu 'yan ƙasa biyu sun shigar da ƙorafe-ƙorafe a kanta, lamarin da ke ci gaba da janyo cece kuce da tada jijiyar waya. Yayin da ɗaya ɓangaren aka ci daku, ana jiran sakamakon binciken kwamitin da aka kafa domin binciko gaskiyar zarge-zargen da ba a bayyana su a bainan nasu ba wanda ake yi wa alƙaliyar alƙalan ta ƙasa. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne dai ake sa ran za a bayyana sakamakon wannan bincike don sanin matakin da shugaban ƙasar zai ɗauka. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, a jihar Zamfara an fara samun wata kikikaka tsakanin gwamnatin jihar da wasu tsoffin kansuloli game da batun biyan su haƙoƙinsu da suka kale.
Bashushukan da aka biya membobinmu a bankuna karuwa suka yi, sannan yanzu akwai 'yan uwanmu da a watanni, akwai ma masu shekara a gidan yari. To rashin biyan waɗannan kuɗin ba mu da wani sukuni. Yanzu haka akwai kansulolin da ba su cikin jihar ga.
Su je su bi haƙoƙan abinsu ga gwamnatocin da suka yaki. Gwamnatin gwamnar Dauda Lawal ma tana biyan haƙoƙa na ma'aikatan gwamnatin da ta sama, ba na 'yan siyasa ba.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi da misalin ƙarfe 7:30 agogon Najeriya da Nijar don jin ƙarin bayani. To yanzu dai a Najeriya, lauyoyin matashiyar nan da ta yi fice a dandalin sada zumunta na TikTok a jihar Sokoto, wato Hamdiya Sidi Sharif, sun ce tana babban asibitin Bakura a jihar Zamfara cikin mawuyacin hali bayan da ta ɓace ba a san inda take ba tun daga safiyar Talata zuwa yammacin jiya Laraba. A jiya Laraba ne dai ya kamata a yi zaman sauraron shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da matashiyar bisa zargin da ake yi mata na aikata laifin tunzura jama'a da kuma tayar da zaune tsaye. Zaman shari'ar dai bai yiwu ba. Lauyan ta Abba Hikima ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Labarin da ke iske mu shine wato wasu mutane ne da kayan 'yan sanda suka kama Hamdiya a cikin garin Sokoto. Kuma bayan sun kama ta, wato suka kai ta wani gida a cikin Sokoton inda suka dan azabtar da ita kuma suka yi mata wato allura. Daga nan gurin kuma Hamdiya ba ta tashi ba sai tashi ta ga kanta wato a cikin daji inda barayi suke kama mutane kenan. To a wannan gurin ne Allah ya taimake ta ta samu ta gudu, ita da wani bawan Allah, wanda kuma bayan sun do sun gaji sai suka wato faɗi a wani guri da ake kiransa Yar Geda. Yar Geda shi ma a cikin Zamfara yake kamar da nake fahimta. Shi kuma wancan kamar bandit camp ɗin shi kuma a Maradun yake, wani guri a cikin Maradun. Kaice ita Hamdiya tana Bakura a babban asibiti, kuma abin da muke tabbatarwa shine wato da shi baturen 'yan sanda na wannan guri da sauran jami'an tsaro suna tare da ita kuma suna bata kulawa a wannan guri.
To yanzu ka samu ka yi magana da ita, ka ji muryarta?
Eh, na yi magana da Hamdiya, na yi magana da ita, tana cikin dai wato ban ganta ba dai, amma daga maganganunta zaka fahimci tana cikin ciwo kuma tana kan gadon asibiti yanzu haka.
Za ku je ku karɓe ta ne ko kuwa akwai abin da za a yi?
Eh, a yanzu haka maganar da ake yi, 'yan uwanta suna kan hanya, 'yan uwanta da mahaifiyarta da sauransu za su tashi daga Sokoto za su tafi Zamfara, wato domin su je su ga halin da suke ciki kuma su ga me mataki na gaba. To amma yanzu abin da ke gaya maka, abin yana hannun wato na san jami'ai, ba abu ne wanda za su je kawai su karɓi ta ba, tunda a hannun jami'an tsaro take.
To kamar yanzu menene mataki na gaba?
To mataki na gaba dai shine wato wannan yarinya, wannan shine karo na biyu da irin wannan abin ke samun ta. Kafin yanzu za ku tuna an kama ta, an mata wulakanci kafin wato har an gurde mata wato ainihin kafadarta, an shaƙe ta, nan ma an yasar da ita a cikin daji. Just bai wata 7 da ake magana ko wata 6 ba. Duka wannan abubuwan muna ganin cewa lallai akwai sakaci na gwamnati kamar muke faɗa. Kasancewar abin da Hamdiya take yi 'yancinta ne na ɗan adam, to za mu tabbatar cewa insha Allah duk inda yanci da haƙƙin Hamdiya yake a ko'ina ne mun nema mata shi, domin dokokin Najeriya suna kan kowa da kowa. Ko da ko jami'an gwamnati ne, ko da shi kansa gwamnan jihar Sokoto ne, ya zama cewa bincike tabbatar cewa da hannun maka cewa daga nan zuwa koyaushe ne Allah da ba za mu manta da haƙƙin wani yarinya ba, sai mun tabbatar cewa an mata adalcin da ya kamata.
Barista Abba Hikima Fagge kenan, lauyan Hamdiya Sidi Sharif, matashiya 'yar gwagwarmaya a Najeriya. To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Muhammad Abdu.
Tottenham ta lashe kofi a karan farko a bana bayan kaka 17, inda ta doke Manchester United ta ci ɗaya mai ban haushi a jiya a birnin Bilbao. Kenan Tottenham, wadda take ta 17 a kasan teburin Premier League, za ta je Champions League a baɗi. Wasa na huɗu a jere da Tottenham ta yi nasara kan United a bana, hadda biyu a Premier League da League Cup.
Mai magana Baba Balarabe, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan babban abun kunya ne ga Manchester United a ce ƙungiya guda ɗaya ta ci ku har ɗaya sau huɗu a cikin kakar wasa. Haba, wannan wani irin kulab ne? Allah ya sauke.
Mai magana Abdulbasi Abdulhadi mai United daga Damagaram, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya wasa ba mu ji daɗin shi ba, mun yi wahala banza, muka ɗauko wasa tun daga farko ba mai wina akan mu ba. Mun kafa mummunan tarihi United, gaskiya wannan wasa bai ba.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta sanar cewar ba za ta baiwa Ingila da Scotland da Wales da Ireland ta Arewa ba tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2028 kai tsaye ba. Za a samar da rukuni 12 ɗauke da ƙasa huɗu ko biyar kowanne domin fayyace 24 da za su ke cire ni a Euro 2028. Kenan za a ɗauki duk wadda ta ɗaya a kowane rukuni, sannan a zaɓo waɗanda suka yi na biyu da maki mai yawa. Ƙungiyar Barcelona ta tsawaita kwantiragi Hansi Flick zuwa ƙarshen kaka 2027. Kocin, wanda ya saka hannu a bara kan yarjejeniyar kaka biyu a Barcelona, ya mai da ƙungiyar kan ganiya bayan lashe kofi uku, ciki har da na La Liga na 28 jimilla. Da ɗaukar Spanish Super Cup da Copa del Rey, kuma Real Madrid ya ci a dukkan kofunan. Za a yi wa Jude Bellingham tiyata allon kafaɗa da zara an kammala Club World Cup, sannan ba za a fara wasannin kakar baɗi ba da shi. Shi kuwa ɗan wasan Brazil Endrick ba zai buga wa Real Club World Cup ba sakamakon raunin da ya ji a wasan La Liga da Sevilla.
To a gaida Muhammad Abdu wanda zai dawo a shirinmu na hantsi da wasu cikakkun labaran wasannin. To yanzu kuma ga wasu saƙonni da muka samu daga gare ku. Kalaman gwamna Zulum sai dai mu ce Allah ya kawa Najeriya ɗauki ya kuma hana, wato ya kuma yi maganin masu haddasa mana rashin zaman lafiya, in ji Bilal Usman Usman. Sai kuma Abubakar Namadu da yake cewa Allah ya mana maganin su. To sauro, za ku iya samun ƙarin bayani akan kalaman gwamna Zulum ɗin a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, domin shi ne babban labarinmu. Za ku gan shi da taken zargin gwamna Zulum na hannun 'yan siyasa da jami'an tsaro a Boko Haram na tayar da kura. Akwai kuma labarin wasanni na yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai. Sai kuma manyan ayyukan da ake zargin 'yan majalisar Najeriya da cusawa cikin kasafin kuɗin 2025. Akwai kuma wani labarin mai taken yadda iyakar Pakistan da India ta zamo mai tsananin hatsari ga duniya. To bayan wannan akwai wani labarin hallau da ke cewa jami'o'i da kwalejojin Najeriya da ka iya amincewa da mafi ƙanƙantar maki a JAMB. To iyakar shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya haɗa shi da Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.